Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wannan littafin, wato littafin Aminatu 'Yar Jagora.
Wanda a yau muke cikin kashi na 12. Aminatu baiwar Allah ta shigar mata su gaisa su yi ‘'yar hira ta dawo sashinta. Wani zubin ma ba ta ganin fuska. Da uwar tata ta zo ma kallon banza take samu a gunsu, kawai sai ta ɗauke ƙafarta. Zainab ɗin Dr. Lurwan ma dama bata zo ba saboda ba sa shirya da Libna, ta dai ce sai ranar suna za ta zo. Rigima sosai ta sarƙe tsakanin Ma'aruf da Libna kan cewa ita dole sai an yi fatin suna a hotel, kuma saniya take so yanka ba tinkiya ba kuma rago ba. Shi kuwa ya ce tabbas ba za ta masa dole ba, tinkiyoyi biyu ya siya. Kuma suna ba inda za a yi in ba a cikin gidansa ba, sai dai in ta haɗa kayanta ta bar masa gida. To dama ko akan sunan da za a raɗa wa bebin sun so su yi ja ta ja, dole ya bar mata. Ya so ya saka sunan Momi tunda ya ga a scanning Aminatu duk maza za ta haifa, balle ya saka mata. Shi kuma yana son ya ga ya fara da sunan mahaifiyarsa ne. Dole da ya ga abin zai zama rigima a jikansu ya bar mata sunan da take so na maminta, wato Hauwa'u, wai baby Jidda za a ci mata. Da ko da Momi ta ji yanda suka yi ma daɗin hakan ta ji ta ce ita dama yanda ba ta ƙaunar Libna to ba za ta so ta ga sunanta a ɗakinta ba. Ya bari kawai in Allah ya yi asaka nan gaba a ɗakin Aminatu, in har ba haihuwa ce ta tsaya ba, ta san wata ran za ta haifi macen ita ma. Tunda an ce cikin da ya haifi mace zai haifi namiji, haka ma wanda ya haifi namiji zai haifi mace. Sai dai in daina haka. To tunda ta ji ya ce mata in har ta dage akan ai suna a hotel to sai dai ta bar gida, sai ta kufula ta gaya maminta wacce take zaune a gidan an ware mata ɗaki. Da yake mamin na da ƙawaye a Kano, shi yasa ita ma take son ai suna a hotel ɗin don sun shirya ƙarya, ita ma Lubna duk ƙawayenta 'yan ƙarya ne. Mami da kanta ta same shi ta ce masa ya bari ai suna a hotel tunda ba da kuɗinsa za su yi ba. Ai kuwa dai Dr. Maruf shi ma ya rufe ido ya ce ga fili ga mai doki. Tunda dai ya ginta ya sharaɗi, yana nan kan bakansa in har Lubna ta fita da sunan zuwa hotel fatin suna ba bakin aurensa. Ai kwaran mami ya ɓaci ganin ya raina ta a gabanta ya gaya mata hakan. Don haka ta nuna sa da yatsa ta ce, a gabana Ma'aruf, dama baka da kunya ba kara, yaushe ka zama haka? Dan ka kunyata ta zaka ce hakan ko me? Dr. Maruf ya kalle ta ido cikin ido ya ce, a ranar da kika fara yi wa uwata rashin kunya, a ranar ni ma na zama hakan. Ana gobe suna kuwa suka kule a ɗaki suna kitsa mugun abu. Domin mamin take gaya wa Lubna cewar an gano mata wani boka a can Zaria akan dutse za su je in ta 40 domin ba za ta juri ganin ana wulaƙanta ta ba. Sai a sannan hankalin Lubna ya kwanta. Danganan an samo mata mafita. Allahu akbar kabiran, Allah kenan, ana taka yana tasa. A washe garin suna dai ba a tashi da jaririya bebi Jida ba. Domin tun asuba rai halinsa. Sai tashi suka yi suka ga ba numfashi, ashe da gawa suka kwana ma. Dama da mura a tare da ita, don ma uwar ba ta da lura ne. Amma ko a daren da Habiba wato Biban Adda ta zo barka da taɓa jikinta ta ji da ɗumi, ai sai da ta kawo hakan. Ai ko dai mai jego ta sha kuka kamar ranta zai fita. Ko maminta sai da ta zub da hawaye domin sun ci buri. Aminatu ma ta ji ba daɗi. Shi kansa Maruf sai da ya ji zuciyarsa ta tsinke don ya ji son jaririya a ransa, ba yanda za su yi ne dai, tunda Allah ya fi son ta a kansu. Mami da Dadi sun zo har gidan sun yi gaisuwa da jajantawa. Haka abokan Ma'aruf sun zo. Dr. Lauran ma ya zo da matarsa Zai. Mama Aminatu ma da Murjanatu da babar Murjan sun zo. Wannan shine zuwan maman na farko gidan tunda idonta ya buɗe. Aiko dai ta yaba da kyau da tsarin gidan Aminar. Sai yamma suka tafi gida suna tare da Momi a sashen Aminar suna shan hira abinsu. Lubna ta ga samu ta ga rashi. Har rama ta yi na yini guda. Idanunta sun rubta ta yi zuru-zuru bata ci komai ba a ranar. Lubna har ranar da Jidda ta yi kwana 3 da rasuwa bata daina kuka ba. To bayan sadakar bakwai kafa ta ɗauke, sannan baƙi suka koma garinsu. Mami ma a ranar ta yi shirin tafiya. Amma fa da ƙudurin cewar za ta da an yi 40 ta wuce da Lubna can inda aka gano musu bokan nan. Dr. Ma'aruf ko leƙowa bai ba balle su yi sallama, yana fitowa daga sashen Aminatu ya cike motar sai ya fice gun aikinsa. Sai jin tashin motarsa suka yi. Lubna ta yi kwafa lokacin ta ce, Mami, kin ga irin wulaƙancin mutumin nan ko? Wallahi na gaji da wannan wulaƙancin da yake min. Ni kan gara mu rabu kawai ya fiye min. Mamin ta kawai bakin ta bugu ta ce, kul na sake jin haka daga bakin ki. Burin namu bai cika ba za ki ce haka? To tsaya ki jima, dabarar da nake shirin haɗa miki don ki samu Ma'aruf a hannu da iyayensa. Kin ga idan muka yi asirin da Aminatu ta bar gidan nan, bayan mun kashe abin da ke cikinta, sai asirin da zai zama komai sai da izinin ki zai. Haka mun rufe bakin iyayensa balle su gane har su je su karya, ke kuma in kin haifi namiji, kai ko da mace ne, sai mu san yadda za mu ga mun sa masa guba a abinci ya mutu.
In ya so kin ga kin mallake komai nasa kenan. Libana ta yi shiru ta zurfafa dogon tunani, kuma fa haka ne. Da murnarta ta ce da mami, wai ai ko dai har na hango ni na zama miloniya. Mami, dan wallahi mutumin nan yana da kuɗi sosai. Saboda yanzu har kamfani yake da shi a gefe guda na kansa, banda ƙarin girman da aka yi masa a asibiti gun aikinsa. Mami ta ce, yanzu dai in na tafi ba zan dawo ba sai kin yi 40 ɗin. Sai in dawo in biyo ta nan mu tafi Zaria gun hatsabibin bokan da aka yi min kwatancen. Libana ta ji daɗi sosai. Ta ringa yi mami godiya na ganin yadda take son ta ga ta yi rayuwa mai kyau a gidan miji. A washe garin da maminta ta koma garinsu, ita kuma a ranar ta tashi hankalinta na ganin Ma'aruf ya dawo ɗakinta da kwana o sai Libana jarababba. A bari a 40 mana ko sati 3. Ta ringa masa waya bai ɗaga ba. Ta tura masa saƙonni ta ce kamar hakan. Ya yau fa a sashi na kake, domin yau zan karɓi girki. Ban yadda ka kai kwana na ga wata ba. In kuma baka damu ba to kai da Allah ban yafe ba. Yana ganin saƙon yayi tsaki ya goge. Ya gano yau Lubna akwai abin da take ji, zai kuma maganinta. A lokacin da ya dawo gidan, kai tsaye sashen Aminatu ya wuce. Ko kallon fat ɗin Lubna bai ba. Tana zaune a falo tana kallon MBC 2. Ya mata sallama ta amsa tare da tasowa da ƙyar ta tare shi. Ta rungume shi tana masa welcome da hot kiss a goshinsa. Ya mata kyakkyawar runguma a jikinsa, ya riƙo ta a hankali suka koma kan three seater suka zauna. Ta tashi da nufin ta kawo masa ruwa mai sanyi, ya saurin zaunar da ita ce, zauna kawai, na yafe, na san me zaki, kuma na ce ki rage wani abu. Yanzu kin yi nauyi, ba ni son kina aikin wahala mai madam. Sai murmushi ta ce, kai habibi, ka bar ni ne aikin lada mana. Ka daina hana ni cikin da har yanzu bai kai 7 ba, kawai dan dai kafata tana min nauyi ne. Kuma ai ana son mu dinga motsa jikinmu, kada ka sa na zama malalaciya mana. Ya ce, to waye ban gane ba ne, amma ni kan bani so ki sha wahala ne. Tare da cire masa kwat ɗin jikinsa ta ɗauki jakarsa ta yi ɗaki da su. Bayan ya ci abinci suna zaune wajen 9 dare ta gana ta kiran wayarsa ya fi 5 bai ɗaga ba. Ta gaji ta ɗauko da nufin miƙa masa sai ya girgiza kai. Ta duba ta ga Libna ce. Ta ce da shi, waye, me tai maka ne? Ya ce, neman rigima take yi. Zinariya, ba ni son rabuwa da ke, kina min abin da nake so nake kuma jin daɗi. Gashi Libna na shirin raba mu, wai ta dole a yau sai na da ɗakinta. Ni kuma ban yi shirin hakan ba. Ophead kawai ta samun doka kamar ta isa da ni. Wallahi bata isa ba. Haka kawai za ta katsin farin ciki alhalin ita bata iya saka ni farin cikin ba. Aminatu ta ce, haba diya, me laifin mace da take buƙatar mijinta? Kada ka ga aibinta mana. Maybe she is missing you a lot. Kai haƙuri ka koma mata a yau ɗin, me a ciki? Ya katse ta da tsarewar ido ce, wato kin gaji da ni ko? Girgiza kanta ta sauri ta ce, no, kawai dai bani son a shiga haƙƙinta ne, tunda ta biɗi mijinta kada a danne ta da yawa. Har yanzu fa ita mai jego ce, ko sati 3 ba ta yi da haihuwa ba, kawai dai tana son ta ga na shiga takura ne. Nan Aminatu ta yi ta rarrashin sa tana tausarsa, domin Libna dai bata daina yo wayar ba har sai da ya ɗaga da tsawa ya ce mata gashi nan zuwa, kana ta haƙura. Bai shiga sashen nata ba ma sai da ya tabbatar ya samu farin ciki daga Zinariya, kuma lokacin da ya je ɗakin nata ma har ta gaji ta yi bacci wajen 11 na dare. Ko ta kanta bai bi ba ya kwanta abinsa a can gefe guda a gadon. Sai da safe ta gan shi wajen 7 ta tashi sallah. Shi kuma har ya fara shiri dan ya fito wanka ɗaure da towel. Ya fito ya nufi kayansa ya ciro a drawer ya saka. Ta bi shi da kallo kawai. Lallai ta gane a yanzu dole yake zaune da ita kuma za ta yi maganinsa. Ta shige toilet don ɗauro alwala. Ya bi ta da kallo yana tsaki, an yi asara dai. Mace ba riƙon ibada. Sallar asuba sai safe alfijir ya keto ham. Ibada ai sai zinariyarsa. Da ya je gun aiki tunanin zinariyarsa ne ya dame shi, bini bini sai ya mata waya ya ji lafiyarta. Irin nuna kulawar da yake mata ne ya saka ta ji a duniya ta gama samun jin daɗi. Ba ta jin akwai macen da ta yi dacen miji irin ta. Domin ta sani sanin kanta ne akwai bambanci tsakaninta da Lubna. Ta san ta sha gabanta a gun miji da dangin miji da iyayensa. A kwana tashi dai watan haihuwar Aminatu ya tsaya. Sai mama ta yi wa Dr. Maruf waya kan cewa ko zai aminta ta dawo da Aminatu gabanta saboda haihuwar fara ce. Ma'aruf bai alkunya bai ce, mama, yi haƙuri, wallahi ba ni son in nisa da Amina a kusa da ni. Don Allah ya min alfarma a barta ta haihu a gidana. Mummy za ta bata kula tamkar kina kusa da ita. Mama cikin tausaya ta ce masa, to shikenan Ma'aruf, an barta. Allah ya sauke ta lafiya. Ya ce, amin, na gode mama. Suka yi sallama ya kashe. A lokacin da Libana ta yi kwana 40 da haihuwa ne suka ajiye ajanda ita da mami na zuwa Zaria. Meeting point ɗinsu a tasha ne. Da sassafe Libna ta fito ta tafi tasha don haɗuwa da mami. Ranar Ma'aruf ba a ɓangaren ta yake ba. Dama ta yi masa ƙarya za ta je dubiyar ƙawarta Aziza wai ta haihuwa mata operation. Ta san kuma baya ɗaukar ta a mota balle ya ce zai kai ta har can, hankalinta kwance ta fice. Sun isa Zaria yayin da suka sami zuwa har gun bokan da ke kan wani tsibiri. In ka ga halittar bokan babu kyan gani.
Baƙi ne ƙirin, ga ƙaton baki wawa keke, ga kunnuwa kamar girman fankaso. Ga idanu manya-manya jajaye, hancinsa rushe shi. Ga muryarsa gwangwaram. Da ya magana sai ka ji amsa kowarta. Babu tsoro a tare da su tunda sun saba ganin haka. Bayan sun zayyane masa abin da ya kawo su ne, boka ya nemi maƙudan kuɗi a hannunsu. Ba musu suka dire masa, don Lubna ta zo da uban kuɗi tun a ranar da Maruf zai bar ɗakinta. Ta tamin ɗinsa ta zari 100,000 a cikin kuɗinsa da ke briefcase ɗinsa da ya ji a cikin durowa. Da ta ga ya shiga toilet ta san in ba tsayawa ya ƙirga da wuya ya gane, don kuɗaɗen masu yawan gaske ne a ciki. Mami ta ce da boka, muna so ne a kaɗa ta daji in an kashe ɗan da ke cikinta, sannan kuma shi Ma'aruf ɗin ya dawo hannun Lubna ya zamo sai abin da ta ce da shi, a rufe bakin iyayensa kada su ga komai balle su tashi da addu'a. Boka ya ƙyaƙyace da mummunar dariya sai da suka toshe kunnuwansu ya ce, an gama, ku tashi ku koma. Ya ba su wani turare da maganin da za ta saka a abinci ya ce su jira nan da kwana 2 za su ga abin da zai faru. Ita kuma Aminatu wai a yau da dare za ta haifi bakwaini amma matacce. Da murna suka bar gurin bokan. Lubna hankali ya kwanta, ta ringa hango ta ta hau karagar mulkin Maruf komai ya da hannunta. Lumshe idanu ta ringa yi a cikin mota har wani bacci mai daɗi ya sure ta. Da yake motar haya ne, ita ma mamin baccin ne ya kwashe ta da tafiya ta yi tafiya tafiya ta yi nisa. Motar shiru, wasu na bacci wasu sun nutsu, yayin da direban ke ta kwarara gudun wuce sa'a. Da tsautsayi ya tunkare su ko sai ya gwabza wata tirela ya zo yin overtaking don wata mota da ke bin sa a baya ma ta buga musu duka suka kife kuwa. An sha wuya, an mun mutu domin motar bayan su ma babu wanda ya rai. Gara ma motar su Lubna mutum 8 sun mutu, mutum 5 sun jikkata. Cikin matattun har da maminta, dan bata farka ba sai a kiyama tun baccin da ya ɗauke ta. Allahu akbar, haka duniyar take. Dama mutuwa na iya zuwar maka a duk halin da kake ciki. Ko ta zo maka kana tafi ko kana kwance ko kana zaune ko aikin alkhairi ko na tsiya. Mu kan muna roƙon Allah da ya sa mu yi mutuwa mai kyau, Allah ya sa mu dace, amin. Lubna ta samu karaya a ƙafa, kanta ya bugu sosai. Ba ita ta samu farfaɗuwa ba ma sai cikin dare a asibitin Aminu Kano ta ganta. Ta dawo hayyacinta, don haka sai ta firgita ta ringa kuka tana kiran maminta. Wata likita ta ja ta a jikinta tana ba ta haƙuri, ki shiru sista, Allah ya yi wa maminki rasuwa har an kai su makwanci tun daren. Ke kuma ki gode wa Allah ma da kika ganki a raye. Lubna ta rushe da kuka tana faɗin, wayyo mami na, kin tafi kin bar ni na shiga uku. Ta yunƙura za ta sauko a gadon sai ta ji ƙarafa a ƙafafuwanta. Da sauri likita ta riƙo ta ta koma ta ce mata, ki a hankali fa. Kin samu karaya ne a ƙafafunki. Nail ɗinki sun tsage, ba za ki iya tafiya da kanki ba har sai an yi miki aiki. Nan ma ai daɗa tunzura ta likita ta yi bata sani ba. Ai ko sai ta sa hannu aka ta fashe da kuka. Kanta ya sha bandage. Likita ta ce da kin yi shiru baiwar Allah, domin wannan kukan ba komai zai haifar miki ba sai ciwon kai. Wani likita ne ya shigo ɗakin da nurses na take masa baya. Ya kalli likitan da ke ɗakin ya ce, Sister zai ta farko ashe patient ɗin taki. Eh wallahi ta farka, ga ta ma sai fama nake da ita ta yin shiru. Likitan ya matso kusa da Lubna ya kalle ta nutse ya ce, baiwar Allah ki shiru mana. Domin taki ma aka ta yi kyau saboda wasu ma kamanninsu ne ya canza. Ke ko gashi har mijinki da ya zo ya gane ki. Banda kanki da ƙafafunki babu inda muka ga ciwo. Wasu ko suna can suna iface iface sun fita hayyacinsu ma. Don wani ma ɗazu aka kai shi asibitin mahaukata. Lubna ta dafe ƙirjin jin wai ashe mijinta har ya zo asibitin. Ta ce da likitan, ka ce mijina ya zo. Likita, ya aka kuka san shi ne mijin nawa? Likita ya ce, eh to in dai sunansa Dr. Maruf to shi ne. Dan mun samu lambarsa ne a wayarki da aka kawo ki. Sannan ma da ya zo ya ce tabbas ke matarsa ce. Kafin ya zo ne ma ya yi mana turjiya ya ce shi kan bai san matarsa da ta tafi Zaria a yau ba. Da aka kira shi da layin ki ne ma har ya yarda ya zo. Kuma da ya ganki hawaye ya zubda. Mun ba shi wayarki da wasu kayayyaki da jakarki suna gunsa, yanzu ma yana can waje shi da danginsa. Bari mu je mu turo miki shi. Gaban Lubna ya faɗi, hankalinta ya tashi. Yau ya za ta yi asirinta ya gama tonuwa. Tunda har Ma'aruf ya ji cewar Zaria ta je, ita da ta ce masa dubiya za ta je gidan ƙawa. Gashi jakarta na gunsa. Fatan da Allah ya sa bai ga magungunan da boka ya bata ba.
To masu sauraro, bara mu dakata a nan sai mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Duka a cikin wannan tasha da muke nishaɗantar da ku da faɗakar da ku, wato tashar Sabuwar Mujalla.